Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Bugun Zuciya na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. Dada, Dada, wata matashiyar yarinya ce ke rangaɗa wa tsohuwar kakarta kira. Fitowa tsohuwar ta yi tana ƙoƙarin gyara ɗaurin zaninta da ke shirin faɗuwa. Na shige su ni kam, wannan irin kira haka? Turɓune fuska yarinyar ta yi lokacin da suka yi ido biyu da kakar tata tana faɗin, "Ayya Dada, dan ma kin samu ina murnar ganin ki shine za ki ce wani kin shige su?" Juyawa ta yi da nufin komawa, cikin sauri Dada ta jawo ta cikin fara'a ta ce, "Dawo dawo, ai ban ɗauki murya ba, maraba lale takwara." Ƙarashewa ta yi tare da jawo ta jikinta ta rungume ta. Daidai lokacin wani farin dattijo ya shigo tare da sallama. Yana ganin sa haka ya saki murmushi, cikin sauri yarinyar ta ƙwace daga riƙon da ta Cikin sauri yarinyar ta ƙwace daga riƙon Dada ta nufi cikin ɗakin. Tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa wa mahaifinta ya zauna. Tana jin sun shiga gaisawa da Dada ta koma ɗakin Dada. Gyarawa ta shiga yi duk da cewa ɗakin a gyare yake don Dada mace ce mai matuƙar tsafta. Gadonta luƙui-luƙui yake tsaf kamar ba za a hau ba, sannan ta ɗau tsintsiya ta hau shara. Bayan ta gama ne ta ɗauko ɗan kaskon turaren wuta ta nufi ɗan ƙaramin kicin ɗin Dada da ke tsakar gida. Ta gaban su Dada ta zo za ta wuce, don haka duk suka juya suna kallon ta har ta kusa isa kicin ɗin Dada ta ce, "Ai ko takwara ba za ki samu rushi a kicin ɗin nan ba, don yanzun babanninki sun hana ni amfani da murhu." Juyowa ta yi a hankali ta ce, "To yanzu ba kya kunna turaren gaushi kenan?" "Gurin Tabawa nake samowa." Cikin rawar jiki ta nufi ƙofar gida tana faɗin, "Bari na je na samo." Lokacin da Dada ta komar da kallonta ga ɗan nata, gani ta yi ya yi shiru kanshi a ƙasa. Gyaran murya ta yi sannan ta ce, "Girman ɗan mutum babu wuya. Yanzun don Allah kalli yadda takwara ta girma, ko yanzun aka mata aure sai ta zauna." Da sauri ya ɗago kai ya ce, "Dada, kin sosa min inda ke min ƙaiƙayi. Hankalina ya fara tashi a yau, tun muna hanya zuciyata ta fara tsinkewa." Cikin kulawa ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu Allah zai tsare, babu abin da zai faru. Kuma ma ai takwarar tawa alhamdulillah, a natse take tsaf, ga kunya ga tsafta. Dada, akwai wani hali da na kula tana da shi wanda har yanzu ban ji kowa ya furta ba. Ban sani ba ko ni kaɗai nake gani." Ka ga, ba na son jajibe-jajibe, kar ka ce komai. Tunda ta gama sakandare da ta sami miji a mata aure, idan ma kana da burin ta yi karatu ne, idan ta yi aure ta yi shi can ɗakin mijinta. Nisawa ya yi daidai lokacin ta shigo, da sauri ta shige ɗakin Dada. Cikin ƙanƙanin lokaci ƙamshi ya cika gidan. Dada ko hira suka ci gaba da ɗanta zuwa can ya ɗauki muƙullin motarsa da ke kan tabarma ya yi wa Dada sallama ya fice. Miƙewa Dada ta yi ta nufi ɗaki tana faɗin, "Takwara, maza ki fito ku tafi, kin san abbanki bai son jira." A guje ta fito ranta a ɓace ta kalli kakar tata ta ce, "Kai Dada, maimakon ki ce mishi ya bar ni a nan, ni na fi son zama gurinki kuma." Shiru ta yi kawai ta nufi ƙofa cikin zumbura baki. Binta da kallo Dada ta yi har ta ƙule sannan ta sauke idanunta tare da faɗin, "Duk son ki da gidan nan Asma'u, dole ki haƙura, dan babanninki ba yadda za su yi ba." Ko da suka kama hanya babu abun da take banda zumbura baki, abbanta na kula da ita. Sai dai ya ɗauke ido daga kallonta don ya fahimci manufarta. Suna isa gida ta nufi ɗakin mahaifiyarta ranta a ɓace tare da matso hawaye. "Ma'u, kin fita da farin ciki kuma kin dawo min da kuka, menene ya faru?" Turo baki ta ƙara yi cikin kuka ta ce, "Mama, ni fa bana son gidan nan, na fi son gidan Dada. Kuma ai dama ke da Abba kun ce min idan na ƙare sakandare zan koma can." Shiru mama ta yi tana nazari kafin ta ɗago kai Abba ya yi sallama ya shigo. Ganin sa haka ya sa shi haɗe fuska tare da faɗin, "Yaya ne?" Miƙewa mama ta yi tare da faɗin, "Alhaji, ai ka fi kowa sanin halinta, ga ta nan wai ita gidan Hajiya take son zama." "Ba zai yiwu ba mamana, idan kika yi wasa ko nan da ƙofar gida zan hana ki fita. Kin ga yau kika dawo daga makaranta, kar ki yadda wani abu ya haɗa ni da ke, ban ce ba za ki koma gurin Dada ba, amma sai na ga yanayin nutsuwarki. Yana gama faɗin haka ya fice a bisa ko waiwaye babu. Washegari.
Asma'u ce tsaye gaban Mama cikin shirinta na tafiya Islamiyya. Jan wando, farar riga tare da jan hijabi. Kuɗin break Mama ta miƙo mata sannan ta mata sallama ta fice. Gidan ƙawarta Zainab ta nufa cikin sauri don kar ta wuce ta bar ta. Tana ƙoƙarin shiga gidan Zainab na fitowa cikin farin ciki suka rungume juna. Cikin sauri cikin ɗauki Zainab ke tambayar ta yaushe kika dawo? Jiya Abba ya ɗauko ni. Jawo hannunta ta yi tana faɗin zo mu tafi idan mun dawo ma yi hira.
Dan ni tsoron bulalar Baba Idi nake.
Miƙe layin suka yi har sun kusa isa makaranta Zainab ta jawo hannun Ma'u ta nufi wani ɗan lungu. Cijewa Ma'u ta yi tare da faɗin me za mu yi a lungu kuma? Cikin rawar jiki ta ce Ma'u taho don Allah. Kin ga wancan na zaune ɗin can? Ɗan daba ne idan yana zaune a gurin ko maza ba sa wucewa ki zo mu wuce tun kan ya hango mu. Hannu Ma'u ta ɗaga ta nuna shi tare da Hannu Ma'u ta ɗaga ta nuna shi tare da tsuke baki tana faɗin wancan ɗin. Riƙe hannunta Zainab ta ce ke Ma'u wallahi idan ya ga kina nuna shi mun shiga uku. Gudun tsiya ne da shi kuma jikin shi duk wuƙaƙe ne. Rannan fa muna aji muna karatu sai ga Baba Idi a guje sai haki yake wai Duna ne ya biyo shi. Tuntsirewa Ma'u ta da dariya har tana riƙe ciki. Ganin haka ya sa Zainab ta sake ta a ruɗe ta koma jikin wani gida ta laɓe. Tsagaitawa ta yi da dariyar sannan ta bi bayan Zainab kallonta ta yi ta ce gaskiya ke muguwar matsoraciya ce. Ni kan bai bani tsoro ba don haka wallahi ta gaban shi zan wuce. Ai layin ba na uban shi ba ne da zai hana mutane wucewa. Dalla fito mu tafi. Fitowa Zainab ta yi daga maɓuyarta tana share zufa. Dariya Ma'u ta ƙara tuntsirewa da shi sannan ta kama hannun Zainab tana faɗin to me yasa ake ce mishi Duna kuma ga shi ba baƙi ba ne. Oho ni ma haka na ji ana ce mai Shamsu Duna. Tafiya suka fara don haka kowaccensu ta tsuke bakinta. Lokacin da suka isa dab da shi Zainab ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da sauri. Ita ko Ma'u ƙur ta mai da ido tana ƙare mai kallo. Don haka Zainab ta wuce ta bar ta a gurin. Zaune yake idon shi a ƙasa yana wasa wuƙa. Dogo ne kakkaura ba shi da haske kuma ba za a kira shi baƙi ba. Gaɓoɓin shi abin tsoro ne duk sun bi sun murmurɗe. Zai kai kimanin shekara 33 zuwa da biyar. Tabo ne a jikin shi kaca-kaca. Gani ta yana ƙoƙarin ɗagowa don haka ta fara ƙoƙarin ɗauke kanta. Ba ta kai ga ɗauke kan nata ba suka yi ido huɗu. Tsoro ne ya kama ta sosai cikin sauri ta kalli ƙofar makarantar. Gani ta har an kulle. Wani sabon tsoro ne ya sake kama ta ba ta yi aune ba sai ganin Duna ta yi a gabanta. Ƙyarma ta fara tare da kallon wuƙar da ke hannunsa. Sai ƙyalli take yi. A hankali ta zame ta sa gwiwarta a ƙasa. Cikin rawar baki ta ce Yaya Shamsuddin ina kwana? Haɗiye wulaƙancin da ya taso zai yi tare da tsare ta da ido. Cikin ɗaure fuska ya ce miƙe. Da saurinta ta miƙe tana ƙoƙarin wucewa. Zo nan ta ji ya faɗa. Dawowa ta yi ta tsaya tare da rintse ido don tun da ya matso kusa da ita ta gane jikin shi abin tsoro ne ga shi babu rigar kirki a jikin shi. Ta daɗe a haka ganin da ta yi baya da niyyar magana ya sa ta buɗe idonta. Mamaki ne ya kama ta domin hango shi ta yi ya koma gurin zaman shi, idon shi lumshe kamar mai bacci. A guje ta ƙarasa makaranta jikinta sai rawa yake. A bakin gate ɗin ta tsaya ta saita kanta sannan ta ƙarasa cikin makarantar. Ofis ɗin Baba Idi ta kalla tare da addu'a. Allah ya sa baya ciki don tana masifar tsoron dorinar shi. Tsugunawa ta yi ta cire takalmanta ta fara takawa a hankali saɗaf-saɗaf har ta wuce ofis ɗin ta shige ajinsu. Sai dai duk abin da take Baba Idi na daga can gefe yana kallon ta hannun shi riƙe da buta. Dan ya gama alwala kenan ya miƙe ya hango ta tana sanda. Kai ya girgiza sannan ya shiga tunanin yarinyar nan ba ta jin magana. Duk da cewa mahaifinta na matuƙar ƙoƙari wajen ba ta tarbiyya. Dukanta ya so yi sai dai ya san halin Asma'u da tsoron duka. Dan dai ta maƙalƙale shi ba wani abu ba ne a wajenta. Don haka gara kawai ya bar ta. Ƙarfe 11:30 na safe aka tashe su sai dai ana buga ƙararrawa Baba Idin ya aiko a kira masa Ma'u. Hankalinta bai tashi ba ƙawayenta ta ja su uku suka isa gurin Baba Idi. Hango fuskar shi kawai suka yi suka san lallai babu wasa don haka duk suka doje. Haushi sosai Ma'u ta ji. A hankali ta fara takawa har ta isa gaban shi cikin girmamawa ta gaida shi sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ke Asma'u, ƙarfe nawa kika zo makaranta yau? Kin ci gidanku.
Ai ina kallon ki sanda kika zo, me ya hana ki zuwa makaranta a kan lokaci? Baba, wallahi daman yau ne abbanmu ya ɗauko ni daga makaranta. Yanzun fa ko gida ban je ba. Sakin baki Baba Idi yana kallon ta, ya rasa ma me zai ce mata, shiru yayi yana kallon ƙasa. Zuwa can ya ɗago ya ce, Asma'u, yau yaushe Alhamis?
Cikin ido Baba Idi ya kalle ta, ganin haka Ma'u ta fara girgiza jiki alamar tsoro. Rintse ido Baba Idi ya domin gani yayi ƙirjinta na tsalle. Addu'o'in neman tsari yayi sannan ya buɗe ido ya ce, Asma'u, kika ce yau Alhamis. Shiru ta yi, don haka ya girgiza kai sannan ya ce, Allah ya shirye ki. Har ta fara tafiya ta ji muryar shi yana cewa, ai zan ga baban naki. Tsirr cikinta ya kaɗa, cikin sauri ta jiyo ta tsuguna tare da faɗin, me ka ce? Je ki kawai, ba da ke nake ba.
Narai-narai marairaicewa ta yi idonta cike da hawaye ta ce, Baba, don Allah kar ka gaya Abba, wallahi daga yau na bari. Shiru kawai yayi yana kallon ta don bai cika son yin doguwar magana da ita ba. Duk da yarinya ce ƙarama, tana matuƙar burge shi saboda saurin ɗaukar karatu da an biya za ta ɗauke shi. Ƙiriniyarta kawai ke haɗa shi da ita, domin duk faɗin makarantar ba wanda bai san da zaman Ma'u ba saboda tsokanar tsiya. Ƙara ɗaure fuska ya sannan ya ce, na ji, tafi. Jikinta a sanyaye ta isa wurin ƙawayenta da suka yi tsaye bakin makarantar suna jiranta. Don duk ɗaliban sun wuce, su kaɗai suka rage. Tana shiga cikinsu ta manta da zancen wani Baba Idi. Labarin haɗuwarta da Dini ta fara ba su. Rahama da Fati ne suka yi ta kwasar dariya da suka ji Ma'u ta tsuguna ta gaida Duna. Ita ko Zainab ƙara ruɗewa ta yi, cikin sauri ta nufi lungun da ta so bi ɗazun tana faɗin, ni dai sai kun taho. Ba su hana ta ba, tafiya suka fara suna ci gaba da zancen Duna. Rahama, wai me yasa ake ce mishi Duna? Ni na ga bai yi baƙin da za a ce mishi haka ba. Ni fuskar shi wallahi kyau ta min, jikin shi ne kawai ya bani tsoro. Au, ke har kallon fuskar tashi kika yi? Ni ban taɓa mai kallon ƙurilla ba don baya son a kalle shi. Amma na ji mutane na cewa wai karen shi ne baƙi ƙirin, shi yasa ake kiransa Shamsu Duna. Hannu Rahama ta riƙe sannan ta ce, to wai me yasa baya son a kalle shi? Oho, ni ma ban sani ba. Fati ce ta kalli Ma'u ta ce, ke fa kin cika tambayar tsiya, idan kin matsu ki je ki tambaye shi. Murmushi kawai Ma'u ta yi, shiru suka yi har suka isa gurin da ta gan shi ɗazun, sai dai yanzu babu kowa a gurin. Raba ido Ma'u ta fara duk ta waiga babu Raba ido Ma'u ta fara duk ta waiwaiga babu alamarsa. Cizon yatsa ta yi sannan ta ci gaba da tafiya. Sun wuce gurin da kaɗan suka hango shi jingine jikin wani gida. Ya rufe fuskar shi da hula, da alama bacci yake. Cikin sanda suka wuce shi. Ja Ma'u ta yi da baya tare da faɗin, kash, na manta zobe na a aji, ku zo ku raka ni na ɗauko. Fati ce ta ɓata fuska sannan ta ce, gaskiya ki bari da yamma kya duba. Sakin hannun Rahama Ma'u ta yi sannan ta ce, ku je sai na zo don ba zan iya zuwa gida babu shi ba. Abba na ne fa ya siyo min shi a Dubai. Haka ta musu wayo ta koma baya, sai da ta bari su Rahama suka ɓace daga ganinta sannan ta Sai da ta bari su Rahama suka ɓace daga ganinta sannan ta tsuguna ta ɗebi dutsunan ta madaidaita guda uku. A hankali take takawa jikin gidan da ke kallon shi ta nufa. Ta shige ɗan wani lungu da ke tsakanin gidajen guda uku ta laɓe. Dutsen ta ɗaya ta ɗauka sannan ta yi saitin Duna. Ba ƙaramin firgita Ma'u ta yi ba lokacin da ta ga Duna ya buɗe hannun shi ya cafe dutsen. Cikin sauri ta sunkuyar da kanta don gudun kar ya hango ta. Shiru ta ji, don haka ta sake leƙawa, baccin shi ta ga ya yi ci gaba kamar ma ba shi aka jefa ba. Tuntsirewa Ma'u ta yi da dariya tare da faɗin, ashe ma magagi yake, ƙaton banza, baccin rana har da magagi. Dariya ta ƙara sannan ta sake ɗaukar wani ta jefa mishi. Wannan karon a hancin shi ya sauka amma ko motsawa bai yi ba. Ba ƙaramin dariya Ma'u ke kwasa ba sabida ta yi mai isar ta. Sannan ta ce, kash, ina ma na taho da waya da na mai foto na kai wa su Zee su ga mutumin da suke jin tsoronsa. Ashe ma nauyin bacci gare shi har da su magagi. Wani dutsen ta sake ɗagawa, jin kiran sallah ya sa ta zabura ta yarda dutsen. Ta fito cikin takun ƙasaita ta wuce Dini tana ƙwambare kafaɗa. Sai ƙarfe 1:15 Ma'u ta shiga gida. Da faɗa mama ta tare ta tana faɗin, Asma'u, wane irin kunne gare ki? Ɗazun nan abbanki ya ce ki daina biyawa gidan Dada. Amma da yake kunnenki na ƙashi ne sai da kika je ko? Muryar ta ɗauke da shagwaɓa ta ce, Mama, ni fa ban ce na je ba. Tun ɗazun fa muna makaranta, Baba Idi ne ya sa mu sharar masallaci.
Fuskar mama ɗauke da rashin yadda ta ce, sharar masallaci? Tsohuwa ban son ƙarya ina ce maza ake Tsohuwa ban son ƙarya ina ce maza ke yi. Tun yaushe aka daina ba su, ai ba su iya ba. Duk ranar da maza suka yi baya sharuwa. Mu ko namu yayi kyau sosai, malamai na ta sa mana albarka. Allah ya ba mu miji na gari. Ɗa da mahaifi sai Allah. Nan da nan mama ta saki murmushi tana amin tsohuwa, Allah ya yi miki albarka. Cikin kunya ta ce amin, sannan ta nufi ɗakinta. Kai tsaye toilet ta shige, wanka ta yi sannan ta fito riƙe da kayan da ta cire tana ƙwala kiran Gwaggo Tani, Gwaggo Tani. Da sauri ta shigo ɗakin tare da faɗin Asma'u lafiya kuwa? Kayan ta miƙa mata tana faɗin lafiya lau Gwaggo, kayan makaranta na za ki wanke min. To kuma gashin yanzu ba ni nake wanki ba, Bala ne ke yi, amma bari na kai masa. ‘Yar ƙaramar riga ta saka tare da siket daidai gwiwarta, fitowa ta yi tana tafe tana rera karatun Alƙur'ani. A falo ta samu mama, cak ta tsaya lokacin da ta hango kayan makarantarta a gefen mama. Agogo ta ɗaga kai ta kalla ƙarfe 2:10. Cikin fushi ta ce mama, kin ga Gwaggo Tani na ba ta kayan. Dakatar da ita mama ta yi da faɗin ni na hana ta ta kai wa Bala kayan. Gwaggon sa'ar ki ce ita da za ki dinga ƙwala mata kira kina daga ɗaki, sai ka ce sabuwar mai jego. Shiru tai tana ci gaba da zumbura baki. Mama ta ci gaba da cewa to maza ki ɗauki kayanki ki je ki wanke don Gwaggo tun da ta yi ciwon hannu abbanki ya hana ta wanki. Bala ne ke yi, kuma ma ban da rashin hankali irin naki, ya za ki haɗo har da bra ɗinki ki ce wai a kai wa Bala? Yanzu ke ba za ki iya wankewa ba a cikin toilet? Mama ni fa wallahi a bani duk wani aiki amma ban da wanki. Ni ban ma iya ba wallahi. Tab! Ai ko za ki koya, maza ki kwashi kayanki ki je ki wanke, babu mai wanke miki a gidan nan. Buga ƙafa ta fara a ƙasa tare da ƙara kallon agogo, cikin kuka ta ce, Mama ni fa ina son na je makarantar yamma kuma ga shi yanzu lokaci ya ƙure. Kuma idan ban je yau ba duka na za a yi gobe. Ƙarfe nawa kika shigo gidan nan? Ai su ma malaman sun san yau ba za ku samu zuwa ba, tunda su suka saka ku aiki. Juyawa kawai ta yi ta koma ɗaki, don ba ta da bakin magana. Kan gadonta ta faɗa, murmushi ta saki lokacin da ta tuna baccin Duna tare da wassafa fuskar shi a idonta. Mutum ne kyakkyawa sai dai yaya aka yi ya saka kanshi a daba. Ga shi duk an ji mishi ciwo a jiki. Da alama ma ba shi da ƙarfi tunda yake bari ana ji mai ciwo. Tsaki ta ja tare da faɗin ƙaton banza, kana yawo da wuƙaƙe amma kana bacci a titi, ba dole a yayyanke ka ba. Washegari tun ƙarfe 7:30 ta nufi makaranta, ba ta biya wa Zainab ba don ta san ba za ta bar ta ta yi abin da ta yi niyya yadda ya kamata ba. Tafe take cikin kayan makaranta, idan ka ganta gwanin ban sha'awa, ita ba doguwa ba ita ba gajera ba, fara ce tas, ga wani siririn hanci da bakinta madaidaici. Shekarunta ba za su wuce 16 zuwa 17 ba. Amma idan ka ganta sai ka ce wata cikakkiyar budurwa. Lokacin da ta isa ƙofar gidan da ta ga Duna, dubawa ta yi ko'ina babu shi, babu alamarsa. Zuciyarta ta ji babu daɗi don ta so a ce ta gan shi. Kaɗa kai ta yi ta wuce makaranta, har aka tashi ba ta cikin nutsuwarta. Allah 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 take a tashi ta bi hanya. Tana ganin an kusan tashi ta tsiri rubutu. Don haka su Rahama ba su tsaya jiran ta ba suka yi tafiyarsu. Sai da ta daina jin hayaniyar 'yan makaranta sannan ta ɗauki littafinta ta fito. Dakalin da ta gan shi a kai jiya yau ma yana kwance a gurin, ya ɗaura ƙafarsa ɗaya a kan ɗaya, ya ɗaura hula kan fuskar. Babu kowa a layin don unguwa ce ta masu hali, kowa yana cikin gidansa, babu ruwan wani da wani. Hakan ne ya ba Ma'u damar isa gaban Duna cikin sanda. Cikin siririyar muryarta ta rangaɗa sallama, ta ji shiru babu amsa. Don haka ta ƙara matsawa dab da shi tare da tabbacin yau ma baccin shi ya yi nisa kamar jiya. A hankali ta ɗaga hannunta ta dafa hular da ke kan shi, ji ta yi bai motsa ba. Don haka ta ɗage hular fuskar ta yi baya da shi. Idon shi a rufe, don haka Ma'u ta buɗe baki da hanci tana kallon. Don haka Ma'u ta buɗe baki da hanci tana ƙare mai kallo. Dini wankan tarwaɗa ne don ba za a kira shi baƙi ba, yana da doguwar fuska tare da dogon hanci daidai gwargwado. Sakko da idanunta ta yi kan ƙirjin shi da ya yi kaca-kaca da shi. Yatsa ta ciza sannan ta ce a fili, me yasa kake bacci a titi bayan kuma ka sani sarai nauyin bacci gare ka? Ko ni da nake mace ma zan iya kashe ka ma ba ma ji maka ciwo ba.
Kallo ta ƙare masa sannan ta saka hannu a jakar makarantarta ta ɗau waya ta ɗauke shi hoto har guda biyar. Sannan ta kwashe da dariya tare da faɗin, "Kai, gaskiya ni jaruma ce." Agogon cikin wayarta ta duba sannan ta nufi gida cikin sauri. Washegari ko ta nuna ma ƙawayenta hotunan Duna kamar yadda ta yi niyya. Mamaki ne ya kama su, tun daga ranar Zee ba ta ƙara yadda ta jera ma da Ma'u ba. Da su Rahama take jerawa, su jira ta daga can gefe ta gama tsokanar Duna ta zo su tafi, suna ƙyalƙyala dariya. A hankali wannan ɗabi'a ta zama jiki a gun Ma'u. Kullum idan aka tashi a makaranta sai ta same shi a gurin yana bacci. Haka za ta gama surutunta a kan Duna ta wuce gida. Haka har aka samu tsawon wata 2. Wannan lokacin Ma'u in ta je gaban Dini ba ta sanda ko magana a hankali. Don ta san idan har ya bacci idan ka zo za ka iya ɗaukar shi ka gudu. Abu ya zame ma Ma'u jiki har ta kai Alhamis da Juma'a da babu makaranta tana shiga damuwa. Don haka yau Juma'a da wuri ta isa ɗakin Abbanta. Bayan ta gaida shi ta zauna dab da shi, kallon ta yayi da murmushi a kan fuskar shi ya ce, "Mama na, ya aka yi? Duk yanda aka yi akwai abin da kike so." Cikin shagwaɓa ta ce, "Abba, na tuna Dada ne." "Dada tana nan lafiya mama na, kullum tana cewa na gaishe mata da takwararta." "Ba ina gaya miki ba?" "Eh Abba, amma ni ina son ne na je na ganta." Shiru ya yi zuwa can ya ɗago yana share zufa ya ce, "To na ji, amma ki bari na samu lokaci zan kai ki da kaina." Shiru ta yi ba don ranta ya so ba. Tana fitowa ta fara matso hawaye. Karo suka ci da mama za ta shiga ɗakin. Ganin Ma'u cikin hawaye ya sa ta bi ta da kallo. "Alhaji, yau kuma faɗa kuka yi kai da maman taka? Na ga ta fita tana share hawaye." "Au, kuka take yi? Allah sarki. Wallahi ina matuƙar jin daɗin yadda Asma'u take nuna soyayyarta ga Dada. Amma kash, ba zan iya barin ta ta zauna a can ba, saboda gudun kar abin da ya faru shekarun baya ya sake faruwa. Shi ya sa ba na son na nuna mata gida biyu. Kuma na ce wa Dada ta dawo ta zauna tare da mu, ta ce a'a, ba zan iya bari Asma'u ta dinga zirga-zirga a titi ba. Yau tana gida, gobe tana gidan Dada, don gudun haɗuwa da gurɓatattun samari." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.